Gwamnatin Kano ta ci gaba da yin rusau a jihar. Rahotanni sun tabbatar da lafiyar Shugaba Tinubu bayan zamewa da ya yi. Gwamna Uba Sani ya saki fursunoni sama da 100 daga gidan gyaran hali. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 12 ga watan Yunin shekarar 2024, wanda ya yi daidai ga 6 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran ku saurara, dan sai ku gyara zama domin ganin cikakkun labaran daga nan gidan talabijin na Kakaki tare da ni Habiba Usman. A safiyar wannan rana ne gwamnatin Kano ta ci gaba da yin rusau kan teburan 'yan kasuwar da ke hada-hada a jikin masallacin Idi. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa aƙalla 'yan kasuwa 5,000 ne ake sa ran za su rasa shagunansu waɗanda suke kasuwanci a wajen. Tun a ranar Talata ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Yakubu Muhammad ya bayyana cewa hukumar KNUPDA ta bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga masu kasuwanci a jikin masallacin da ke kan titin IBB a cikin birnin Kano da su bar gurin ko kuma su fuskanci fushin doka. Malam Muhammad ya bayyana cewa shekaru 18 da suka gabata marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim ne ya raba musu wurin ta hannun masarautar Kano. Ya ƙara da cewa galibin masu sana'a a wajen matasa ne, amma dai a halin yanzu suna ƙoƙarin ganin sun gano haƙiƙanin laifin da suka aikata, wanda ya sa hukumar KNUPDA za ta fatattake su daga inda suke gudanar da sana'o'in nasu. A nan kuma wata kotun shari'ar Musulunci da ke filin hoki a unguwar Hausawa a jihar Kano ta tsare wani magidanci mai suna Abdullahi Muhammad a gidan gyaran hali bisa zarginsa da dukan matarsa. Tun da farko dai matar ta kai ƙarar mijin nata ofishin 'yan sanda na Gwale saboda cin zarafinta da kuma dukan kawo wuƙa da ta ce mijin nata ya yi mata, wanda ya kai da ta samu rauni. Mai gabatar da ƙara Barista Muhammad Ɗandago ya karanta wa wanda ake ƙara tuhumar da ake masa, amma ya musanta aikata laifin. Lauyan da yake kare mijin matar, Barista Umar I. Umar, ya nemi kotu ta bayar da belinsa dogaro da sashi na 36 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai dai mai gabatar da ƙara, Barista Muhammad Ɗandago, ya yi suka kan roƙon lauyan wanda ake zargi. A ƙarshe, mai shari'a Abdullahi Halliru ya aike da wanda ake zargi gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan Yunin da muke ciki. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayar da umarnin sakin fursunoni 110 daga gidan gyaran hali a wani ɓangare na bikin ranar dimokuraɗiyya na bana da kuma murnar cikarsa shekara guda a kan mulki. Gwamnan, wanda shi da kansa ya ziyarci gidan gyaran halin na jihar Kaduna tare da lauyan kare haƙƙoƙin ɗan adam Femi Falana SAN, ya bayyana buƙatar yin garambawul a gidan gyaran hali da ke jihar. A nasa ɓangaren, Falana ya yaba wa gwamnan bisa yadda ya yi wa fursunoni afuwa, ya kuma yi kira ga manyan alƙalan jihohi da su ba da umarni a rinƙa gudanar da bincike lokaci zuwa lokaci a ofisoshin 'yan sanda don duba batun tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma yi kira ga gwamnonin jihohin ƙasar nan su ba da himma wajen gyara cibiyoyin gyaran hali da ke jihohinsu. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne guda takwas tare da ceto wasu mutane 87 da aka sace a cikin watan Mayu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Sadiq Abubakar ne ya bayyana hakan a yau Laraba lokacin da yake zantawa da manema labarai a Katsina. Ya ce an samu rahoton aikata laifuka 18 suka haɗa da fashi da makami da garkuwa da mutane da kisan kai da satar shanu da dai sauransu. Abubakar ya kuma ƙara da cewa an kama mutane 69 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban yayin da aka gurfanar da mutum 12 a gaban kotu. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan ba da jimawa ba zai aike wa Majalisar Dokokin ƙasar nan ƙuduri game da sabon mafi ƙanƙantar albashi ga ma'aikata.
Shugaban ya ce ya fahimci matsalolin tattalin arziki da ƙasar nan ke fuskanta, amma ya buƙaci 'yan Najeriya da su dage don ganin tattalin arzikin ƙasar ya inganta. Tinubu ya bayyana sauye-sauyen da gwamnatinsa ta yi a matsayin abin da ya zama wajibi duba da halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. A ƙarshe ya buƙaci a kare dimokuraɗiyyar Najeriya ta kowane hali, inda ya jaddada cewa zai yi ƙoƙari wajen ganin ya kare haƙƙin 'yan ƙasa gaba ɗaya. A nan ma dai mataimakin shugaban ƙasa na musamman kan kafafen sada zumunta, Dada Olusegun, ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana cikin ƙoshin lafiya bayan wata zamewa da ya yi a lokacin da yake hawa motar da za ta zagaya da shi filin Eagle Square a taron bikin ranar dimokuraɗiyya na wannan rana. Da safiyar yau ne faifan bidiyon shugaban ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda aka hange shi ya zame lokacin da yake ƙoƙarin hawa mota don gabatar da fareti. Sai dai Dada ya bayyana cewa 'yar ƙaramar zamiya ce, kuma nan take shugaba Tinubu ya miƙe ya ci gaba da zagaye a filin babu wata matsala. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye ya ce ƙasar za ta yi amfani da ribar da za ta samu game da man fetur wajen gina ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da ƙasar ta fara tono man fetur karon farko a tarihi. Fitaccen kamfanin makamashi na Australia, Woodside, ya bayyana tono man fetur ɗin a matsayin tarihi kuma wani abin ci gaba ga kamfani da kuma Senegal. Shirin tono man, wanda aka yi wa laƙabi da Sangamo, wanda ya haɗa da iskar gas, na da niyyar tono gangar man fetur aƙalla 100,000 a kowace rana. Ana sa ran shirin zai samar wa Senegal biliyoyin daloli tare da bunƙasa tattalin arzikinta. Babban manajan kamfanin man fetur na ƙasar, Thierno Lye, ya ce ƙasar ta buɗe sabon babi a lokacin da aka ƙaddamar da tonon man fetur a ranar Talata. A nan kuma Hukumar Lafiya ta Tarayyar Turai ta yi gargaɗi cewa cutar zazzaɓin cizon sauro ta dengue da sauran cututtuka da sauro ke yaɗawa na ƙaruwa sosai a nahiyar. Cibiyar Kare Yaɗuwar Cututtuka ta Turai ta ce sauyin yanayi na samar da yanayi mai kyau ga ƙwari masu haɗari, kamar nau'o'in sauro da ke yaɗa cutar zazzaɓin dengue da cutar Zika. Yanzu an gano waɗannan a ƙasashe 13 na Tarayyar Turai da suka haɗa da Faransa da Spain da Girka har zuwa abin da ya kai arewacin Paris. Adadin mutanen da ke kamuwa da zazzaɓin na dengue a Turai ya ninka. Kazalika an gano nau'in wani sauro wanda shi ne yake yaɗa zazzaɓin a Cyprus. Zazzaɓin dengue cuta ce da macen sauro ke yaɗawa tsakanin al'umma, hakan ne ya sa aka shawarci waɗanda suke rayuwa a Turan da su rinƙa kawar da ajiyayyen ruwa sannan kuma su dinga kwana a gidan sauro. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin Kano ta ci gaba da yin rusau a jihar, haka kuma rahotanni sun tabbatar da lafiyar shugaba Tinubu. Kazalika kun ji cewa gwamna Uba Sani ya saki bursunoni sama da 100 daga gidan gyaran hali. A madadin editan da ta tattara labaran kuma ta tace, Zainab Mai Agogo, Abbas Abdulrahman ya sarrafa mana na'ura. Sunana Habibu Usman Yarmama Sheka nake cewa mu huta lafiya.